Dukan yabo da jinjina su tabbata ga Allah maɗaukakin sarki. Yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Baya haka ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allah ta'ala yanzu za mu tattauna a karo na 27 game da yaƙin Falasɗinawa da Isra'ila. A wannan karan za mu tattauna a taƙaice game da wasu muhimman abubuwa da suka faru tsakanin wato Yahudawa da Falasɗinawa na miyagun hare-hare a tsakaninsu, wanda ya bayi ga salwantar rayuka da dama game da jikkata masu yawa tare da raba mafi yawa da gidajensu. Waɗannan su ne muhimman abubuwan da za mu tattauna a cikin wannan shiri a yanzu insha Allahu ta'ala. Yanzu haka da nake magana ana ci gaba da fafatawa tsakanin sojojin mamaya na Isra'ila da dakarun Falasɗinawa daga ƙungiyoyi daban-daban waɗanda suke kare ƙasarsu ta Falasɗinu daga mamayar Isra'ilawa. Abubuwa muhimmai sun faru a cikin wannan yaƙi waɗanda wasu a jiya wasu a yau, kuma dukkansu manyan abubuwa ne baƙi a cikin yaƙin. Kusan ma a ce tun da aka fara wannan yaƙi ba ga irinsu ba. Abu na farko, rikirkita makami mai linzamin Isra'ila wanda yake ba da tsaro ga sararin samaniyar ƙasar mai suna Iron Dome, wanda suke kiransa da suna Al-Qubbatul Hadidiyya da Larabci. Menene Iron Dome? Wani irin makami mai linzami ne wanda Isra'ila ta mallaka, ta fara tunanin mallakarsa a bisa shawarar wato ministan tsaro na Isra'ila a wancan lokaci mai suna Amir Peretz. Isra'ila ta fara shirye-shiryen samar da wannan makami da aikin hakan tun a shekara ta 2007, wato tun daga farkon lokacin da Isra'ila ɗin suka fara mamayar zirin Gaza. Wannan makami mai suna Iron Dome ya fara aiki tun a shekara ta 2011. Kaga zuwa yanzu kenan wannan makami yana aiki kusan kimanin shekaru 12 kenan. Wannan makami na Iron Dome yana da tasiri wajen lalata dukkan wasu makamai masu linzami waɗanda za a harbowa ƙasar Isra'ila. Aikinsa na farko shine yana ainihin ba da bayanan sirri game da rokoki ko wasu makamai masu linzami waɗanda aka harbo akan ƙasar ta sama. Haka zalika daga cikin aikinsa zai yi amfani da kansa wajen harba wasu makamai masu linzami domin lalata waɗannan makamai masu linzami ko rokoki waɗanda aka harba a ƙasar. Ƙasar Isra'ila ta fuskanci miyagun hare-hare daga ainihin Hamas da sauran ƙungiyoyi na Falasɗinawa a cewarta. Amma kuma wannan makami mai linzami Iron Dome shi ke ba ta kariya. A cewar sojojin mamayar Isra'ila, tun daga ranar 7 ga watan Oktoba zuwa yanzu, a taƙaice dai sati biyu, Hamas sun harbo rokoki zuwa kan Isra'ila ɗaiɗai har guda 7,000. Haka suka yi ikirari cewa Hamas ta jefa musu waɗannan ainihin rokoki, amma kuma ba su faɗi cewa ainihin wannan Iron Dome ɗin nasu ya lalata dukkanin waɗannan rokoki ba. To sai dai daga bisani sojojin Hamas sun bayyana wata gagarumar nasarar da suka samu a jiya na lalata shirin wannan makamin linzami na makami mai linzami na ƙasar Isra'ila ba tare da ya ci nasarar yin aikin da yake ba. Dama dai tun gabanin haka Hamas suna yawaita kai farmaki akan dukkan wasu na'urori da wasu sabis-sabis na ƙasar Isra'ila waɗanda suke ba da tsaro ta fuskar yanar gizo ga ƙasar ta Isra'ila. Wataƙila irin waɗannan farmakin sun rage tasiri na shi wannan makami, kuma ta iya yiwuwa makamai masu rokokin da suka jefa akan wannan wato Iron Dome ɗin sun wuce saninsa, shi yasa suka yi nasarar kai farmaki. Kamar yadda wato ƙungiyar Sarayar Qudus, wato Qudus Brigade reshen Aljihadul Islami, suka bayyana cewa a jiya sun harba jerin gwanon rokoki ɗaiɗai har guda shida akan wato wasu ɓangarori na Isra'ila. Abin mamaki, daga cikin rokokin da aka harba, roka ɗaya kaɗai Iron Dome ɗin Isra'ila iya tarewa, duka sauran sun faɗa akan sassa daban-daban na ƙasar ta Isra'ila da wasu rokokin bayan waɗannan waɗanda ainihin wato Hamas suka harba. Inda a jiya an kai farmaki a wasu sassa na Isra'ila waɗanda suka haɗa da wasu yankuna na sansanin Isra'ila a zirin Gaza da kuma wani ɓangare na birnin Ashkelon wato Asqalan, haka zalika uwa uba birnin Sderot, wanda su da kansu Isra'ila suka shaidanta cewa Hamas sun jefa wasu makamai masu linzami akan birnin har ya faɗa gidan wani mutum ya tarwatsa shi da iyalansa. Sai dai kuma akwai yiwuwar cewa akwai ƙarya a cikin abin da Isra'ila ta faɗi, duba da kasancewar birnin Sderot birni ne da aka kwashe dukkan mutanen ciki. Zuwa yanzu mutanen birnin sun hijira. Wani zai iya mamaki ce, to ta yaya dai za a ce an kwashe mutanen birni gaba ɗaya? Na'am, abu ne mai yiwuwa musamman a wajen Yahudawa waɗanda suke da jarabar san rayuwar duniya, ba sa so su mutu ko kaɗan. Kaga ko su tashi gaba ɗaya daga garin ba abin mamaki ba ne. Bari in karfafe mu da wani bidiyo inda aka ga ainihin Isra'ilawa suna gudun hijira daga biranensu zuwa wasu sansani na 'yan gudun hijira.
To yan uwa masu kallo, wannan yaƙi haka yake ci gaba da faɗaɗa, musibarsa ke ƙara gawurta, sharrinsa yake ƙara girmama. Zuwa yanzu a jiya an yi wata mummunar fafata da daddare tsakanin dakarun Hamas da sauran ƙungiyoyin Falasɗinawa da dakarun Isra'ila, sakamakon wani farmaki da wato Isra'ila ta kai a wasu yankuna na musamman kudanci na zirin Gaza, inda da wani ɓangare suke cewa Beit Hanun, suka je suka kai farmaki ta ƙasa, abinda suke cewa land incursion ko kuma ground battle. Da Larabci suna ce masa at-tawaggulul barri, wato kai farmaki ta kan tudu, wanda aka jima ana cece ku ce akai za a yi ko ba za a yi ba, wanda Amurka da kanta tana ta gargadar Isra'ila akan ta kiyayin wannan abu a yanzu. To amma dai ƙarshe Isra'ilan ta tura wasu dakaranta da manyan igogi, kamar da a shekaran jiya ma sun yunkurin shiga ba su yi nasara ba. To a jiya ma sun kai farmaki a gabashin zirin Gaza da birnin Beit Hanun, inda faɗa mummuna ya barke tsakaninsu da dakarun Hamas. An fafata, an yi wuta tsakaninsu. Sai dai menene sakamakon hakan? Amsa bata samu ba. Sakamakon musamman daga ɓangaren Isra'ila, sama da abin da suka sanar na cewa sun je sun gudanar da land incursion a cikin Gaza kuma sun dawo lafiya. Wannan shi da abin da suka faɗa. Sai dai wasu bayanai na bidiyoyi har yanzu ba su fito ba sakamakon yanke wato yanar gizo da dukkan hanyoyin sadarwa da aka yi wa birnin Gaza, wanda a halin yanzu ana cikin mawuyancin hali. Isra'ila ta kai miyagun har-hare akan zirin Gaza, da cikin Gaza an kashe mutane da dama, wanda zuwa yanzu na ga wani bidiyo wanda aka riƙa jin kukan mata da yara waɗanda gini ya danne suna neman a kawo musu ɗauki, amma kuma babu dama, ana dai ta ƙoƙarin hakan. Bari in sa mana sautin mu saurara ba tare da na saka bidiyon ba saboda muninsa. Haka Isra'ila ta shelanta cewa ta ci nasara a cikin wannan yaƙi. Na'am, haka ta faɗi. To amma kuma bayanan da suke fitowa daga ɓangaren Hamas da wasu daga cikin Falasɗinawa mazauna yankin, dakarun Isra'ila guduwa suka yi da ƙafarsu bayan sun kwashi kashinsu a hannun dakarun wato Hamas. Menene abin da ya faru? Kamar yadda wasu daga cikin jagororin Hamas ɗin da kansu suka tattauna da wasu kafafen yaɗa labarai na Gabas ta Tsakiya, sun bayyana yadda Isra'ila ɗin suka yunƙurin kutsawa cikin birnin, su kuma Hamas suka hana su, inda suka riƙa ba ta kashi, wanda hakan ya bayar ga kashe adadi mai yawa na sojojin Isra'ila tare da raunata wasu. Haka zalika an harbo wani jirgin Isra'ila a jiya ɗin wanda suke takama da shi a cikin wannan yaƙi. Yanda abin ya kasance shine, a lokacin da dakarun Isra'ila suka taho ta ƙasa, suka biyo ta gabas ɗin zirin Gaza, wasu ta ɓangaren Baitu Hanun suka yi mata ƙawanya. A wannan lokaci ɗin jiragen yaƙi su musu rakiya, ta yadda na ƙasa na yaƙan na ƙasa, ta sama kuma na harbin su. Kaga an rikita ainihin birnin Gaza ta sama da ƙasa. Wani abu mai ban tsoro ma, ba iya ta sama da ƙasan ba, har da ta cikin ruwa an harbo da hare-hare, sun harbo rokoki ta cikin ruwa, sai zama da cewa Isra'ila ta kaiwa Gaza hari ta sama da ƙasa da ta cikin ruwa, ta yadda za su rikita su. Sai dai dakarun Hamas sun cije, sun doge, sun yi haƙuri, sun jure, sun yi tirjiya sosai, sun fafata da su a haka, wanda hakan ya bayi ga kashe dakarun Isra'ila da dama da wasu daga cikin dakarun Hamas, kamar da ita Isra'ila ta ce ta kashe. Amma dai bayanai suna ta fitowa ta hanyoyi ingantattu cewa ainihin an kashe sojojin Isra'ila da yawa, kuma ma ƙarshe sojojin Isra'ilan guduwa suka yi, suka koma ɓangaren teku, suka faffaɗa ruwa, da haka suka sha da ƙafafuwansu. Yayin da bayan nan wasu jiragen Isra'ila suka yi ƙarfin hali wajen sakkowa su kwashe gawawwaki na mutanensu da aka kashe tare da ɗauke waɗanda aka ji musu rauni domin su je su yi musu magani. Dukkan waɗannan abubuwa da na gaya muku na ji su daga majiya mai ƙarfi a kafafen yaɗa labarai ingantattu na Gabas ta Tsakiya, waɗanda ba za ku ji su a cikin kafafen yaɗa labarai na ƙasashen Turai ba, sai 'yan kaɗan daga cikinsu. Mai son ya ji bayanai makamantan waɗanda na yi zai tsantsanta su a cikin talabijin ɗin Al Jazeera, saboda suna ƙoƙari matuƙa wajen tattaro bayanai na gaskiya. Domin ƙarfafar abin da muka gaya muku, bari mu gabatar muku da wani sauti na ɗaya daga cikin dakarun Hamas mai suna ainihin wato Aliyu Baraka, inda ya ba da labari a taƙaice game da abin da ya faru. To in uwa masu kallo, Allah ya muku rahama, ba shakka wannan wato ground battle ɗin da aka yi bai wa Isra'ila daɗi ba. Wannan kutsen da suka yi ba su ji ta da daɗi ba. Shi yasa daga baya suka shelanta cewa wannan fa ba ita ce hakikanin kutsen da suke cewa za su yi ba, ba shi ba ne. Kawai wannan shimfiɗa ce. Sun ce wannan ba shine farmakin kan tudu da Isra'ila take cewa za ta kai na hakika ba, ba shi ba ne. Ba shine wanda mutane suke jira ba. Wanda suke jiran yana tafe. Da wannan ne masu fashin baki akan lamuran tsaro ke ganin Isra'ila ta gwada ƙarfinta ne game da kutsen ƙasa wanda Amurka ta gargaɗe ta, tana ganin anya ko ba za ta iya ba, anya ba za ta iya yi ba, shi yasa ta zaɓo su cikin dakarunta ta tura waɗanda take ganin za su iya yin kutsen. Yana ɗaya daga cikin muhimman abubuwa da suka faru a jiya, Isra'ila ta kai wani mummunan farmaki akan wani asibiti mai suna Mujamma'u Ashifa a Ɗibiya sun kai farmaki kuma an kashe mutane da dama. Allah kaɗai san adadin ɗaruruwan mutanen da ta kashe, dukansu mata ne da ƙananan yara daga cikin fararen hula. Wanda wannan abu ne da ya kamata duniya ta sa masa ido don kada ya ci gaba da faruwa. Kyautuwa a ce yaƙi ya kasance tsakanin soja da soja, ba tsakanin soja da fararen hula ba. A kullum akan gane mai rauni ne ta hanyar hucewa akan maras ƙarfi. Uba ya dake ka sai ka huce akan ɗansa. Duk wanda zai kutsa cikin mata da yara nuna jarumta, ba shakka ba jarumi ba ne. Jarumi shine wanda yake gaba da gaba da maza ya karatu su. Allah Ubangiji ya kyauta. Haka zalika yana daga cikin muhimman abubuwan da suka ɗauki hankali a jiya. Amurka da kanta tare da wasu ƙasashe kusan 40 ko 20 aka ce na manta sun nemi wato a tsagaita wuta. Sun nemi Isra'ila ta tsagaita wuta, inda Isra'ila ɗin ta ce ba za ta yadda ba, ta ƙi ta ji abin da Amurka ta gaya mata. Ta ce suka ce ba za mu yadda ba, mun ƙi mu ji umarnin da ko abin da Amurka take buƙata na mu tsagaita wuta. Ba shakka wannan magana ce da duk mai hankali ya san ba zai yiwu Isra'ila ta iya tsaurin kai kai ta gaya wa Amurka cewa ta ƙi jin magana ta ba akan wannan, domin ita ce ta haifar da ita, ta kafa ta, ta samar da ita. Da wannan ne muke ganin kamar kawai ana wa mutane wasa da hankali ne. Idan har Amurka tana son a tsagaita wuta, to fa kawai umarni za ta ba Isra'ila kuma Isra'ilan za ta ji. Amma cewar sun ƙi kawai kamar wata drama ce da aka shirya. Ni dai ina ƙara miƙo ƙoƙon barata, ina ƙara maimaita buƙatata na a tsagaita wuta, a daina zub da jina ne haka, in ji Antonio Guterres. Akwai mamaki sosai a ce jagorori na Majalisar Ɗinkin Duniya suna faɗin irin wannan kalma, shugaban ƙasar Amurka yana lallashi ga Isra'ila ke tsagaita wuta, Isra'ila tana cewa ni ba zan tsagaita ba, kuma a ce wai wannan wani abu ne wanda ya fi ƙarfin ita Majalisar Ɗinkin Duniya da Amurka da sauran ƙasashen Turai. Wani abu da yake ƙara fito da wasu abubuwa ɓoyayyu da ake shiryawa a cikin wannan drama shi ne yanda a ainihin Amurka ke bin wasu Yahudawa mazauna cikin ƙasar Amurka. Yahudawa ne 'yan asalin Amurka waɗanda suke zanga-zangar nuna goyon bayan Falasɗinawa da ƙin jinin zub da jinanan al'ummar Gaza har da ma na Isra'ila. Ana bin su ana kama su, wanda ko a yau ɗin nan na ga a labarai an kama su daga ciki. To idan Amurka tana ƙin jinin abin da ke faruwa, tana so a tsagaita wuta, Majalisar Ɗinkin Duniya tana so a tsagaita wuta, me zai hana su umarci Isra'ila ta tsaya? In take tsayawa su yi mata barazana da cewa abin da take aikatawa zai bayi ga a hukunta ta? Ba shakka Allah ne kaɗai zai ƙwaci al'ummar Falasɗina daga hannun waɗannan mutane. Sai dai kuma a gefe ɗaya, ƙasar Iran na ci gaba fa da kai farmaki akan sansanin Amurka. A jiya mun gabatar muku da shiri inda muka ce shugaban ƙasar Amurka Joe Biden ya gargaɗi shugaban ƙasar Iran da kansa, ya fito ya magana ya ce, ina zaton jiya ko shekaran jiya ne muka gabatar da wannan shirin. Ya gargaɗi ainihin wato Ayatollah Khamenei, ya ce masa ainihin za su mai da martani mai tsanani, kuma wannan harin da za su yi, farmakin da za su kai, ba shi da alaƙa da yaƙin Isra'ila da Hamas, ko kuma ba shi da alaƙa da yaƙin Falasɗinawa da Isra'ila tsakaninsu da sa'in sace tsakaninsu da ainihin Iran. To amma duk da haka wancan gargaɗin bai amfani ba, ko a jiya Iran da kanta ta sake kai farmaki akan wasu daga cikin sojojin Amurka a cikin Siriya. Farmaki mai muni kuma an kashe adadi mai yawa. Duk wani yana baka hasken abin da Putin yake gargaɗa da Isra'ila da iyayen gidanta. Wannan yaƙin zai iya faɗaɗa ya fita ma daga Gabas ta Tsakiya fafatsama a wasu sassan. Domin ana ganin cewa a halin da ake ciki, Turkiya ta tura jiragen yakinta zuwa Gabas ta Tsakiya kamar yadda China ta tura, kai ashe Rasha ma tuni ta tura, ni ne ban gani ba sai daga baya. Duka waɗannan yanzu suna da dakaru da jiragen yaƙi a wannan yanki. Kuma duka waɗannan ƙasashen guda uku, Turkiya, China da Rasha, suna fa goyon bayan Falasɗinawa ne. Yayin da waɗancan ƙasashen Turai ke ci gaba da ci gaba da jibge a ainihin dakarunsu da aika da makamansu, me kuke tunani zai iya faruwa? Shin kuna ganin ba ku ganin cewa yaƙi zai iya kaurewa tsakanin ɓangarorin guda biyu wanda dama su ne tsofaffin 'yan adawa? Sannan duka idan muka baje wannan abun a fefe da hankali da tunani, za mu iya hango wani abu ɓoyayye wanda ya asasa wannan yaƙin, wanda asali ma ba manufa ce ta rikicin Falasɗinawa da Isra'ila ba. Ta iya yiwuwa akwai wasu buƙatu na ƙasashen Turai da wasu buƙatu na kishiyoyinsu daga Rasha da ƙawayenta. Abin da yasa nake wannan zargin, nake zaton haka shine fitinar da ta taso a 'yan kwanakin nan na ainihin wato yawaita juyin mulki a Afirka, wanda mun san cewa wani yunkuri ne na ainihin Rasha da ƙawayenta na su karya lagon Amurka da su karya lagon tasirin ƙasashen Turawan Yamma, musamman 'yan ƙungiyar tsaro ta NATO da a yammacin Afirka, su kuma ya zama su suke da tasiri a wannan yanki. Misali, ƙungiyar tattalin arziki ta BRICS wacce suka ƙirƙiro, wacce za su riƙa samar da kuɗi waɗanda za su riƙa alaƙa tsakaninsu ba tare da sun yi amfani da dala ba. Wacce wannan ƙungiya ɗin ta haɗa dukkan waɗancan ƙasashe waɗanda ke adawa da ƙasashen Turawan Yamma. Da wannan ne ake ganin cewa a yunƙurinsu na su karya tasirin dala, za su iya dukansu a Gabas ta Tsakiya ta hanyar tallafawa Hamas domin Hamas su fito su nemi 'yancinsu. Kaga kowa ya biya kowa buƙata, su sun kwaci 'yancinsu na yankin Falasɗinawa, su kuma sun ci nasarar ganin bayan tasirin Amurka a Gabas ta Tsakiya, kamar da suka fara karya lagon su a ainihin wato ko a Afirka, musamman yammacin Afirka. Wani abu da zai ƙara fito ma da hakan a fili, New World Order.
Wato sabuwar duniya wacce ba tsangwama da wani yaran. A wata fasara kuma a ce sabon tsarin zaman lafiya na duniya, wanda wannan ita ce fasara mafi kyau. Amma waccan fasara ma suna da manufa a kanta, amma yanzu dai suna magana akan ta biyun ne, sabon tsarin zaman lafiya a duniya, wanda kwana-kwanan nan Amurka ta shelanta cewa lokaci yayi da ya kamata a kawo sabon tsarin zaman lafiya na duniya. Sai dai take a nan ba da ɓata lokaci ba Rasha ta yi martani ta ce na'am, wannan sabon tsarin duniya da za a kawo yana da kyau a kawo shi, amma an kawo ba Amurka ce akan gaba ba, sai dai Rasha ta zama ita ce akan gaba. Ba zai yiwu a ce Amurka kullum ita ce ke ci gaba da mulkar duniya, take shimfiɗa mutane tsare-tsarenta. Don haka wannan sabon tsarin duniyar kawai wasu manufofi ne na Amurka ta ci gaba da mulkin duniya ko kuma ta bazawa duniya tsare-tsarenta. Don haka ko da za a kawo sabon tsarin zaman lafiya na duniya, to fa Rasha ita ce akan gaba. Wanda muka ce New World Order shimfiɗa ce zuwa ga ɗaya New World Order ɗin, wacce ma'anarta shine kowa ya aikata abin da ya ga dama. Wannan shine hakikanin zaman lafiya a wajen su, a dawo rayuwar magwazanci, a yi luwaɗi, a yi zina a titi, a shagiya, kowa ya zama maguje. To amma dai Rasha ba ta so hakan ta faru ko ba ta goyon bayan hakan. Shi yasa za mu ga tana faɗa da auren jinsi, yayin da su kuma suke ɗaurewa auren jinsin gindi. Da abubuwa da yawa da za a iya ba da misali da su. Da haka dole dai a cikin wannan abun akwai ta ƙasa. Misali, ganawar da Rasha ta yi da dakarun Hamas da na Iran a yanzu. Ana zargin cewa tana so ta sulhu ne, yayin da suke zargin cewa ba sulhu take sanyi ba, kawai tana so ta ƙara musu guzuri ne da samo musu da wata hanya da za su ƙara samun horo na musamman, kuma da samo musu makamai ta ƙarƙashin ƙasa. Kamar da a yanzu haka Amurka ta tura dakarunta zuwa Gabas ta Tsakiya, suna ci gaba da horar da dakarun Isra'ila. Hatta wannan wato kutse da Isra'ila ta yi ta ƙasa, ta yi ne bisa ishara da horarwas dakarun Amurka waɗanda suka shigo yanzu. Shi yasa suka ce wannan farmaki ne na gwaji. Allah muke roƙo da ya kawo aminci da zaman lafiya, ya kawo ƙarshen wannan fitina. Ya Allah, ka ba mu lafiya da zama lafiya, ka kawo ƙarshen zub da jini a ban ƙasa. Ka taimaki masu gaskiya, ka karya mabiya ƙarya. Ka taimaki waɗanda ake zalunta akan abokan gabansu. Wa sallallahu baraka ala nabina Muhammad wa alihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.